Yata'allamuhu salasu nafar, mutane uku ne suke koyon alqur'ani. Rajulun yubahi bihi, akwai mutumin da ke takama da karatun alqur'ani, yayi haddan alqur'ani don a ce mar alhafiz, a san shi a duniya ya shahara, ko kuma ma a yi gasa ya ci na ɗaya, wannan shine bukatarsa. An yi gasa ya kure, ai duk Najeriya babu wanda ya ci gasa in banda wani, to yana da wannan buri, bai don Allah ba, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yubahi bihi, ya karanta alqur'ani saboda takama da shi. Al-Hasan al-Basri, kaga babban tabi'i ne, yana ba da labarin sahabbai, yace mu da muka yi rayuwa da sahabbai, yanda muka ga suke koyon haddan alqur'ani, idan makwabci ya karanta alqur'ani, yana haddan alqur'ani, idan makwabcinsa ya idan zai ji, yakan daina daga muryarsa. Yana cewa za ka samu da yawa sahabbai suna da haddan alkur'ani amma makwabtansu ba su ma sani ba. Ka gama hadda, makwabcinka bai ma san kayi ba, saboda kana haddan don waye? Domin Allah, ba don duniya ta san ka ba, ba don ka samu wata kyauta ba. Wannan shine mutum na farko, kai karatun alkur'ani don takama musiba ce, domin duk abin da alfahari ya shiga cikinsa yana bata shi. Da zaran kaji ni ne wani na haddace alkur'ani, to aiki ya lalace. Allah ka tsare mu. Wa rajulun yasta'qilu bihi, sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum na biyu shine wanda ya karanta alkur'ani dan ya riƙa samun abinci da alkur'ani, wato yayi karatun alkur'ani a matsayin sana'a, sana'a ce ta cin abinci. Allah ka tsare mu. Wa rajulun yaqra'uhu lillahi, mutum na uku shine wanda ya karanta alkur'ani domin Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa ya kasa mutanen nan kashi uku. Na ɗaya yana karanta alkur'ani don takama, shi mahaddaci ne. Na biyu yana karanta alkur'ani don ya ci abinci, saboda ya samu sana'a. Karanta musulunci don ka samu sana'a ta wannan gefen. Saboda haka in ba a kira ka dokta ba ma sai ranka ya ɓaci ko? Saboda haka don sai an kira ka wani don a san kayi karatun ka kure. Kaga kayi ne don a sani, don haka sana'a ce, ka samu abinci da wannan. Na ukun su shine wanda ya karanta alqur'ani domin Allah. Ya Allah, ka gyara zukatanmu, ka gafarta mana, ka sa mu cikin waɗanda ke ibada domin ka. Wannan hadisin yana al-Imam al-Hakim ya inganta shi, kuma yana silsilatu sahiha, hadisin 258. Yana daga cikin hadari na jayayya, kamar yadda Abu Ubaid ya faɗa cikin Garibul Hadis, Ibn Salam: laysa wajhul hadisi indana ala al-ikhtilafi fi at-ta'wil, walakinahu ala al-ikhtilafi fi al-lafz, ala al-ikhtilafi fi al-lafz, wa huwa an yaqula ar-rajul ala harfin fa yaqulu al-akhar laysa huwa hakaza. Wato kamar yadda ya auku tsakanin Abdullah bin Amr da wani mutum, yanda aka